Barkanku da kallon tashar mu ta Koyi da Kanka a wannan lokaci. A bidiyon mu na yau, Barbie ce take son ta zama Elsa. Wato tana son a sauya ta gaba ɗaya ta zama tamkar ma ita ce Elsa. Saboda haka tunda Elsa muke son mu kwaikwaya, ga ta nan ita ma mun kawo ta. Kuma za mu cire wannan siket na jikinta mu saka wa Barbie. Tunda dai rigar ta sama ba za a iya cire ta ba. Kamar yadda kuka gani tare aka yi su, siket ɗin ne kawai za a iya cirewa, sai mu samu 'yar riga ta sama wadda za a ɗora wadda za ta shiga da siket ɗin, sai mu saka wa Barbie. To ga rigar da na zaɓa wanda za ku ga saman ta blue ne da ɗan kwalliyan fulawa, kuma zai shiga daidai da wannan siket ɗin. Abin da kawai za a yi shine za a ɗora shi akan ƙasar rigar ta yadda shi wannan ƙasan zai rufe, siket ɗin zai rufe ƙasan. Sannan ga wani gyale shi ma blue ne mai ƙyalli-ƙyalli da kuma fari, wanda tabbas zai ƙayata wannan kwalliya ta Barbie sosai, zai ƙayata kayan. Sai kuma na samo takalma, wanda kun san dai kwalliya ba ta tafiya sai da takalma. Shi ma gashi nan blue ne kuma kamar gilashi haka aka yake. Shi ma za mu saka wa Barbie saboda kwalliyan ta haɗu sosai. To kun ga dai yanda Barbie ta koma bayan an saka mata wannan kaya, ta haɗu ta yi kyau sosai. Ban yi tunani ma za ta yi kyau haka ba, amma gashi nan ta yi kyau sosai, kayan ya fito. Yanzu sai mu kitsa gashin ta yanda na Elsa yake, sai mu gani ko za ta koma kamar ita. Yawwa, to gashi nan dai haka dai gashin Elsa yake. Dan kitso ne dama aka yi shi guda ɗaya har baya. Yana ɗan sakwa-sakwa. Yawwa, sai aka yi shi gefen wuya. To gashi nan dai mun kammala, Barbie ta koma tamkar Elsa. Yanzu sai a ce ‘yan uwa ne in aka kalle su su biyun nan. Saboda haka ku jinjina mana. Sannan idan kuna buƙatar wani abin da kuke so mu yi da waɗannan 'yan tsanonin guda biyu, sai ku faɗa mana a ɓangaren tsokaci, ko kuma ma wani bidiyon kuke so mu yi irin na 'yan tsanoni haka, sai ku faɗa mana, muna son mu ji ra'ayoyinku a ɓangaren tsokaci. To da fatan dai kun ji daɗin wannan bidiyo. Idan kuna son samun wasu daɗaɗɗen bidiyoyi kamar wannan, sai ku biyo mu a wannan tasha. Mun gode kuma sai an jima.